Ga kanin labarin da muke tafa da su. Yayin da garkuwa da mutane ke ƙara ƙamari a Najeriya, jama'a na zargin jami'an tsaro da wasa da aikin su. Sudan ta dakatar da alaƙa tsakaninta da tawagar ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka. Sannan harin da Iran ta kai kan mayaƙan Jais al-Adal iya haifar da musayar yawu tsakaninta da makwabtanta. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labarin. A Najeriya ana ci gaba da ɗiga ayar tambaya a game da yadda hukumomin tsaro suka gaza magance matsalar garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Duk da cewa ɓata garin na amfani da wayoyin sadarwa domin gabatar da bukatunsu ga iyalan waɗanda suke yin garkuwa da su. Wannan kuwa na faruwa ne duk da cewa a kimiyyance ana iya yin amfani da lambar ne don bin sawu tare da isa ga duk wanda ke buga waya domin neman kuɗin fansa. Daga Abuja ga rahoton Muhammad Sani Abubakar.
Wannan lamari ya yi matuƙar ɗaga wa mutane hankali, inda suke bayyana cewa gazawar jami'an tsaro musamman a ɓangaren tara bayanan sirri da amfani da fasahar zamani ya yi matuƙar muni. Ga abun da Malam Salihu Ɗan Tata Mahmud, wani mazaunin Abuja, yake cewa.
Gaskiya akwai sakaci wurin amfani da na'urori na ɗaukan labaran sirri da kuma leken asiri wanda duk duniya yanzu da shi ake amfani. To idan ba sakacin wannan baya za a ce inda 'yan garkuwa da mutane suke, duk da jiragen ɓoyen da muke da su da kuma wasu na'urori na zamani, a ce an kasa samu.
Na zanta da wani ƙwararre a harkan sadarwa, la'akari da ci gaban zamani da ya kamata a ce ya taimaka.
Sunana Profesa Muhammad Ajiya, Profesan sadarwa kuma shugaban cibiyar horar da jami'ai fasahar sadarwa wadda hukumar sadarwa ta ƙasa NCC ta ƙirƙira. To akwai fasaha waɗanda za a iya gane cewa wayarka a sel kaza take, kuma daga sel kaza za ta iya gano inda kake.
Na kuma zanta da Air Commodore Tijjani Muhammad Gamawa mai ritaya.
A dole ne fa mu tsaya mu duba a ɗauki ma'aikata da yawa, a yi training ɗinsu. Kuma shi wannan maganan da ake na yadda za a gane location na mutanen, in ka duba yanzu police suna da shi, DSS suna da shi, a gaskiya an kasa ta wannan.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumar 'yan sanda, amma haƙar bata cimma ruwa ba. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To kamfanin haƙar ɗanyen mai na Shell ya bayyana aniyar janyewa daga aikin haƙar mai a Najeriya, bayan da ya sanar da cewa zai sayar da hannun jarin kamfanin haƙar ɗanyen mansa na cikin teku, wato Shell Petroleum Development Company of Nigeria Limited, akan kuɗi dala biliyan 1 da miliyan 300. Shell zai sayar da wannan hannun jari ne ga Renaissance, wani wato rukunin kamfanoni biyar masu haƙar ɗanyen mai da ke aiki a Najeriya, da wani rukunin kamfanonin makamashi na ƙasa da ƙasa. Wata sanarwa da kamfanin na Shell ɗin ta ce an tsara wannan ciniki ne ta inda abin ba zai shafi yawa da ƙarfin aikin da yake yi ba don amfanin rukunin kamfanonin da zai karɓi ragamar tafiyar da shi biyu bayan sayar da shi ɗin. Rasha ta sanar da kulla wata sabuwar yarjejeniyar bunƙasa hulɗar tsaro da jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikin ƙasashen da sojoji suka gudanar da juyin mulki a yankin Sahel. Wannan mataki na daga cikin yunkurin da ƙasar Rasha ta wato ta daɗe tana hankoro wajen bunƙasa harkokinta a nahiyar Afirka. Amma matakin sai ya samu tasgaro a watan Yunin bara sakamakon boran da aka samu daga rundunar sojin hayar Wagner da ke amfani wato da take amfani da su. Mataimakan ministan tsaron Rasha Yunus Ebek Okurov da Alexandra Fomin sun gana da ministan tsaron Nijar Salifu Modi a birnin Moscow, inda aka kulla yarjejeniyar yayin ziyarar aikin da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai ƙasar. Ƙasashen biyu sun amince a tsakanin su da su aiki tare wajen tabbatar da tsaro a Nijar da kuma inganta shirin kota kwana na sojinta domin tunkarar duk wata barazana. Gwamnatin ƙasar Ghana ta sanar da ƙarin harajin VAT na kuɗin wutar lantarki da kaso 15. Sai dai ƙarin kuɗin wutar lantarkin da ya samo aiki daga farkon wato ya somo aiki daga farkon watan Janairun nan ya janyo cece kuce a tsakanin magidanta masu amfani da wutar lantarki. Wakilin Shamun Bako na ɗauke da ƙarin bayani.
Gwamnatin ƙasar ta ce ta yi ƙarin harajin kan kuɗin wutar lantarki ne don iya taimakawa ƙasar samar da kuɗin shiga biyo bayan illar da cutar COVID-19 ta haifar wa tattalin arzikin ƙasar. Tuni dai magidanta da wannan ƙarin harajin kuɗin wutar lantarki suke dinga nuna damuwa, kamar yadda za ku ji daga bakin Malam Kabiru Yusuf, wani magidanci a birnin Kumasi.
15% nan yayi yawa.
Dai da kaɗan ma ne ma don bamu ya rashin tafiyan sana'a kuma ina kawo an kara wuta ya zama muna damuwa.
Umar Abdulaziz Abdullahi mai magana da 'yan gwamnati ne ya bayyana cikowar dalilan da ya sa aka yi wannan ƙarin harajin wutar lantarki.
Karan da mutane suke yi kan 15% VAT da aka biya kan electricity da wasu ayyuka. Mun da muke office na ba kamar ya muna daɗi ba ne da wannan abu ya zo. Amma in dai mun lura 2019 crisis da Ghana muka face COVID.
Hashim Idris Alhassan masanin tattalin arziki shi kuma ya shirya akan wannan batu kamar haka.
Abin da ke sa ake wannan kari shine akwai da yawan da suke amfani da kuɗin light, suke amfani da light kuma ba su biyan. Kadan da suke biyan nan, maimakon a faɗaɗa a yi ƙoƙari a gano waɗanda ba su biyan, kowa ya rinka biyan kadan kadan, sai yanzu da zo a kumtata ma waɗanda ke biyan kullum kullum. Ta wannan gaskiya ba abin da yake zai taimaka ma.
Tuni dai al'ummar ƙasar suke dinga nuna damuwa sakamakon wannan ƙarin kuɗin wutar lantarki. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
Gwamnatin sojin Sudan ta dakatar da hulɗa da ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka IGAD bisa zarginta da ke ta 'yancinta na ƙasa ta hanyar gayyatar jagoran sojin kai ɗaukin gaggawa zuwa taronta. Mike wato ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Watanni 9 bayan fara rikici tsakanin sojojin ƙasar da kuma sojojin RSF, sojojin Sudan ɗin na rasa iko a mafi yawan yankunan da ke ƙarƙashin su, yayin da jagoran RSF Muhammad Hamdan Daglo ya fara ziyarar wasu ƙasashe da ke nahiyar. A ci gaba da samun karɓuwa da yake yi, ƙungiyar IGAD ta gayyaci Daglo taronta da zai gudana a ranar Alhamis a Uganda, kuma tuni ya amsa gayyatar. Wannan mataki da ya sanya ma'aikatar kula da harkokin wajen Sudan da ke biyayya ga Janar Abdul Fattah al-Burhan ta sanar da dakatar da duk wata alaƙa da ke tsakaninsu da ƙungiyar. A ranar Asabar da ta gabata, ma'aikatar ta zargi ƙungiyar da baiwa Daglo dama, ciki har da halartar taronta da shugabannin ƙasashen da ke cikinta za su halarta. Dagalo da ya fara ran gadin wasu ƙasashen Afirka shida, ciki har da mambobin ƙungiyar IGAD, yayin da manazarta ke ganin cewar babban hafsan sojin ƙasar na ƙara zama saniyar ware a sha'anin diflomasiya a daidai lokacin da dakarunsa ke ci gaba da samun koma baya a hannun RSF.
Mahukuntan ƙasar Kenya sun shirya gurfanar da shugaban wata gagarumar ƙungiyar asiri kuma limamin coci Paul Mackenzie gaban kotu bisa zargin kisan kai da kuma ta'addanci. Mackenzie ya shiga hannun jami'an tsaro ne bayan da ya umarci mabiya cocin sa da su daina cin abinci har su mutu domin tsira da kuma saduwa da Yesu. Don bayan kama shi a watan Afrilu, Mackenzie ya musanta dukkanin zarge-zargen da ake yi masa a gaban 'yan sanda. Sai dai kuma ba a kai shi kotu ba har sai da mahukunta shari'a suka ba da wa'adin makonni 2 na ko dai a sake shi ko kuma a gurfanar da shi a gaban kotu. Mabiyansa sama da 400 ne suka mutu cikin daji a sakamakon biyayya ga umarninsa. Iraki ta yi wa jakadanta kiran gaggawa daga Tehran bayan wasu hare-haren makamai masu linzami da Iran ta kai kan yankin Kurdawa mai kwarya-kwaryar 'yanci daidai lokacin da rikici ke ci gaba da tsananta a yankin Gabas ta Tsakiya. Azima Bashir Aminu na da ci gaban rahoton.
Iraki ta matuƙar fusata da harin na Iran wanda Tehran ta yi iƙirarin cewa ta kai ne kan ofishin leƙen asirin Isra'ila da ke yankin na Kurdawa, wanda ya kashe mutane huɗu a matsayin fansar kisan kwamandojinta da Isra'ilan ta yi. A cewar Iraki, za ta miƙa batun gaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya dangane da harin na Iran, wanda kuma ya shafi wani yanki na yammacin Baghdad da ke makwabtaka da Siriya, wajen da dandazon mayaƙan IS ke girki. Tuni dai harin wanda ya kashe mutane huɗu tare da jikata wasu shida ya game da kakkausar suka daga Amurka, wadda alakar ta da Iran ke ci gaba da tsami kasancewar ƙasar mai goya baya ga mayaƙan Hamas. Iran ta kare hare-haren nata a Iraki da Siriya da cewa martani ne da kuma hukunci kan duk waɗanda ke da hannu wajen ƙalubalantar tsaron ƙasar. Dakarun juyin juya halin Iran sun ce harin nasu ya yi nasarar lalata shalkwatar leƙen asirin Isra'ila da ke yankin na Kurdawa a Iraki.
Zauren tattalin arziki na duniya ya nuna damuwa game da yadda ɓangaren kiwon lafiyar mata a duniya ke laƙumi akalla dala tiriliyan 1 a kowace shekara. Ma sai Zainab Ibrahim wadda za ta kawo mana sharhin jaridu.
To Rukayya, barka da wannan lokaci.
Barka da aiki.
Yawa, akasari jaridun Najeriya sun ɗauko batun, a gafarce ne. Wato sun ɗauko batun fashe-fashen da ya faru da misalin ƙarfe 8 na daren jiya Talata a jihar Oyo da kuma irin ta'adi da ma hasarar rayukan da aka samu sanadiyar faruwar lamarin. To.
Ya zuwa lokacin da jaridar Punch ta ɗauko labarin nan, ta ce akalla mutane 10 suka mutu, wasu 15 kuma suka jikkata, wato kuma suke samun kulawa yanzu haka a asibitin koyarwa ta Jami'ar Ibadan. To jaridar Daily Nation da ta yi tsokaci a kai, ita ma ta lissafa wuraren da fashe-fashen ya shafa da suka hada da wani ɓangare na ofishin gwamnatin jihar da harabar majalisar jihar, sannan gidan tsohon ministan shari'a na ƙasar wato Chief Bola Ige, wasu gine-gine da ke unguwannin wa Ologuneru da Apete da kuma New Garage, sannan ta ce Basharu da Okobo da Sango da kuma Eleyele. To daga nan kuma sai wani labari na daban duk dai da jaridar Punch ta ruwaito wani ƙazamin rikici ya ɓarke tsakanin 'yan ƙabilar Bagi da Basa a ƙauyen Kudu da ke ƙaramar hukumar Toto ta jihar Nasarawa, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane bakwai tare da jikata wasu da dama. To bangarori biyu, wato ɓangarorin biyu dai na rikici da juna ne akan nuna iko da wani fili. Kuma a cewar jaridar, wani mazaunin yankin da ya buƙaci a sakaye sunansa ya kuma bayyana cewa baya ga hasarar rayuka da kuma jikatar mutane, gidaje da dama da ma amfanin gona na miliyoyin nairori ne aka lalata a wannan rikici. Sannan ya ce gwamnati ta yi baris da irin rikice-rikicen da kan kunno kai a unguwar Kudu, duk kuwa da tsananin buƙatar taimakon da suke yi. To amma a cewar gwamnatin jihar ta Nasarawa ƙarƙashin mulkin wato Abdullahi Sule, a baya-bayan nan ne gwamnatin jihar ta yi tsare-tsaren matakan da za ta riƙa bi wajen magance matsalolin rikicin da kan kunno kai a wannan wato wuri.
Wataƙila yana da tarihin rikicin ƙabilanci
da ke faruwa a wurin ba haka. To daga nan za mu leƙa ƙasar Kenya da jaridar Nation. Ta ruwaito cewa Saudiya ta sanar cewa wato ta rage yawan albashin da take biyan masu aikin ƙwadago 'yan asalin Kenya da ke aiki a ƙasar da kaso 17.2. Idan aka kwatanta kuɗin da kuɗin Kenya ya kai kenan shilin 80,000 a kowane wata kenan. To jaridar ta kuma rawaito matakin da Saudiyar ta ɗauka wato ya shafi wasu ƙasashen kenan na daban da suka hada da Uganda da Habasha da Philippines da Sri Lanka da kuma Bangladesh.
To an gaishe da Zainab Ibrahim Sani da ƙoƙari.
Madalla.
Yanzu haka ana ci gaba da gasar cin kofin ƙwallon kafar nahiyar Afirka a ƙasar Ivory Coast, inda 'yan ƙasashen nahiyar 24 ke fafatawa domin ɗaukar kofin gasar na shekarar bana. Yayin da aka shiga rana ta biyar da fara wannan gasa, za mu so jin ra'ayoyinku a game da kamun ludayin 'yan wasan da ke wakiltar ƙasashen su a gasar. Amma kafin nan, ko kun gamsu da yadda shirye-shiryen da hukumar ƙwallon kafa ta Afirka da kuma mai masaukin baki watan Ivory Coast suka yi don gudanar da gasar a yanayin da ya dace? Me za ku ce a game da fitowar magoya bayan 'yan wasa, musamman ma a filayen wasannin da kuma ƙasashen da kuke rayuwa? Sai mun ji daga gare ku.
Madalla, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
A yau shirin zai mayar da hankali ne kan yadda tsadar abincin kaji ke tilastawa masu kiwon su rufe gonaki a tarayyar Najeriya sakamakon asarar da suke tafkawa.
Allah don Allah ka ba mu kuɗi.
Madalla. Bincike dai ya nuna wannan na faruwa ne sakamakon tsadar dangogin hatsi da ake haɗa abincin da su tun daga kan masara da kuma sinadaran da ake shigowa da su daga wajen ƙasar saboda tashin farashin dalar Amurka. A baya-bayan nan ƙungiyar masu kiwon kaji a ƙasar ta ce kusan kaso 70 na masu gonakin kiwon kajin sun rufe saboda a cewarsu an zo gabar da ba za su iya jurewa ba. Hajiya Maryam Ibrahim Wada na daga cikin waɗanda suka yanke shawarar jingine kiwon kaji a wannan lokaci. Ko menene dalili? Ga ƙarin bayani da ta yi wa ɗaya daga cikin wakilanmu da ke Kano, Najeriya, Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo.
Gaskiya harka ce kwata-kwata kamar ake yin ta babu riba sai ciku. Misali, ka je ka siyi tsuntsaye, ka yi brooding ɗinsu tun daga day old, sun zo lokacin da za su fara maka point of lay, za su fara maka, za ka fara girbar abin da ka shuka, to kuma sai ka ga abin ya zo ya zama ka gagarayi. Abu na farko, kaga kayan abubuwan raw materials da ake haɗa abinci, idan mutum ya ce zai je ya sai abinci a wajen 'yan kasuwa, dama ma wannan zancen ma ba namu ne ba.
To.